Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri naku mai albarka, shirin Kowane Gauta. Shirin da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, cikin yardar Allah za mu kasance da abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban tare da fatan an sha ruwa lafiya.
Kuma dai da yake dan uwa rana ai ya ce wai Kowane Gauta amma samfurin Ramadan.
Na Ramadan ne.
Eh, to masha Allah.
Kwarai da gaske.
Salisu, barka da shan ruwa.
Barka ka dai, Abdullah.
To da fatan an sha ruwa lafiya.
Sai godiya Allah.
To alhamdulillah, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin, kaga tafi tafi yau an kai
Allah azumi mun sauke na takwas wasa wasa.
Alhamdulillah.
Kamar rana ita yau da aka ɗau azumin nan a nan wajen da muke zaune kake gaya min fa abin mamaki fa, zaka ga rana ita yau zaka sha mamaki kaga kwayi
Kwarai da gaske. Kamar yanzu ne in dai da rai da lafiya zaka ji ana cewa yau fa mun kai na ƙarshe ko kuma na biyun ƙarshe.
To Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin ya rabbi.
Allah ya samu dace. Salisu, mai siyasa take cewa?
To siyasa ka san har yanzu ba a sauka daga kan yadda yanayin zaɓe ya kasance ba ko kuma in ce sakamakonsa.
Ƙwarai da gaske.
Masu murna na yi, masu jimami na yi.
Ƙwarai da gaske. Amma fa Salisu, kar ka manta duk da haka fa akwai waɗanda suke kamar fulogai ne a cikin siyasa, da wacce ta ci zaɓen da waɗanda ba su ci zaɓen ba, kuma yanzu sun yi kamar ɓatan dabo.
Ba a jinsu shiru.
Za a je ciro, amma dai na san nan zuwa wani lokaci za mu zaƙulo su, za mu ji ƙwarai da gaske.
Eh, ma magantu ƙwarai da gaske. To amma ko ga wannan batu da kake, waɗanda ma a yanzu ake ganin kamar 'yan takara ne a jam'iyya mai mulki ba su samu nasara ba, wala Allah wanda yake kai yake neman komawa ko kuma wanda yake takara. An ce ba za su fasa rasa mu koma a gwamnatin tarayya ba. Tunda kaga tarayya ta su ce ai.
Ƙwarai da gaske, amma sai dai Salisu kuma kar ka manta fa duk da wannan abin da ya faru, wasu daga cikinsu suna alakanta rashin cin nasararsu, suna danganta shi da wata hukuma ko wasu.
A'a, an kaso ka ce ma gwamnatin tarayya ita kanta.
Ko gwamnatin tarayya, a'a, abin da yasa na ce haka, wasu suna danganta shi da gwamnatin tarayya, wasu kuma suna danganta shi da gwamnatocin jihohi.
Haka.
Akwai waɗanda suke ganin gwamnatocin jihohin su ne suka yi musu zagon ƙasa ba su kai gaci ba.
Suka yi musu zagon ƙasa. Aka ci amana su kenan.
Akwai wanda suke ganin gwamnatin tarayya ce ta yi musu zagon ƙasa ba su kai.
To ai dama tun a matakin farko in zaka iya tunawa tsarin nan na takaita zirga-zirgar kuɗi da kuma canja fasalin naira da shugaban Muhammadu Buhari ya zo da shi, ai da yawa daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC sun zargi cewa an zo da wannan tsarin ne domin a kada 'yan takara a jam'iyyar.
To amma Salisu kuma ka san daga wasu ɓangaren fa akwai waɗanda su kuma ba ma a cikin siyasar suke ba, amma har da hakan suna ganin cewa lalle lalle wannan abin harkar kuɗin yana da alaƙa da hana wasu yin rawar gaban hantsi lokacin zaɓe.
Sosai kuwa.
Duk da saboda abin da suke la'akari da shi cewa kotu ta yanke hukunci, gwamnatin tarayya ta yi biris. Kotu ta sake yanke hukunci, gwamnatin tarayya ta sake kunnen uwan shegu duk akan har sai bayan da aka yi zaɓe kuma sai gashi da kansa shugaban babban bankin yana ma da ba da umarni.
Har sai bayan da aka yi zaɓe. Yana ba da haƙuri.
Dan ka san akwai lokacin da ƙungiyar kwadago suka yunkura na za su yajin aiki, har ma suka fara yin a makon da ya gabata har ma suka fara yin kira ga ma'aikatan bankunan gwamnatin tarayya da suke reshen su na jihohi da su rufe aiki.
Za su tafi yajin aiki. Ai a wannan makon ne ma suka ce sun janye. Babban bankin ƙasa.
Nan da nan aka kira su aka zauna da su aka yi a cikin makon nan kuma sai gashi sun janye.
Gwamnan jihar Zamfara Matawalle mai barin gado kenan ko?
Ƙwarai da gaske.
Ka san yana daga cikin waɗanda suka kalubalanci gwamnatin tarayya akan wancan tsari da aka zo da shi na takaita zirga-zirgar kuɗi da kuma canja fasalin naira, wanda a yanzu bayan faɗuwar zaɓen nan duk da dai ya karɓi ƙaddarar faɗuwa, amma ya zargi ita gwamnatin tarayya da cewa ita ce ta uwa da makarbiya wajen ganin an kawo ƙarshen gwamnatinsa. Cikin wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na muryar Jamus DW kenan, ya zargi gwamnatin ƙwarai da gaske da musamman masu jami'an soji.
Na ƙwarai da gaske. Ka san a wannan tattaunawa da ya da sashen Hausa na Rediyo Deutsche Welle yana magana cewa tun kafin zaɓe kowa ya san irin yanayin tsaro da jiharsa take ciki, wanda kuma suka yi ta koke-koken a kawo musu sojoji domin su tallafa, amma sojojin da ake kai musu ba su kai sun kawo ba. Amma sai yake cewa kuma ana gobe zaɓe sama da motar soja 300 ce ta shiga.
Ya ce kowace akwati akan samu soja guda 50.
An aje mata aƙalla soja 50.
Muna da matsalar tsaro a Zamfara wadda mun yi ta ƙoƙari a kawo mana sojoji ba ka ba, amma sauran kwana 3 a yi zaɓe mota soja ta shiga Zamfara ta hi 300, motoci na sojoji sun hi 300. To irin waɗannan sojoji inda za a kai mana su lokacin da ake fama da wannan yaƙin ta'addanci, da yanzu an kai ƙarshen waɗannan ta'addanci. Amma ga zaɓe kaga mota ta hi 300 wadda aka kuma duk wata ruwa ta Zamfara ta zaɓe babu soja ƙasa ga guda 50 ga ruhunan zaɓen Zamfara. Sannan kuma kai tsaye za ka ga cewa kiri-kiri za a ce yan ɗan APC kake, kaga soja yana bugun ka cewa baka zaɓe. Saboda haka duk waɗannan abubuwa gashi an yi su, kuma muna da bidiyo ɗin su gabaki ɗayan su. Sannan kai tsaye za ka ga abu ya faru in mun kira sojoji ba sa zuwa. Saboda haka abu ne wanda kawai da an shirya shi. Don haka ni dai ka abu na mulki na ban mu Allah, kuma shi Allah shi zai hukunci akai insha Allah.
To ganin ɗan siyasa ne kai, ka daɗe kana wannan harka ta siyasa, kayan majalisa, yanzu ga abun da ya faru, a iya cewa gwiwa ta sanyi kenan koko za a ci gaba da fafutuka?
A kai ku ai ba yau an ka saba ba, ai ba yau na saba faɗuwa zaɓe ba. Ni na yi takarar sanata a 2015 na faɗi, kuma haka bayan na faɗi na zo na ci gaba da fafutuka kuma na ƙara cin zaɓe. Don haka ba wani abu ne, ai ɗan siyasa nake kuma fafutuka yanzu aka fara. Kana gani yanzu ga sunan duka da kantomo ma da kowa ga su zo gidana ƙara tabbatar man da suna tare da ni, kuma sai inda ƙarhin su na ƙare.
Me za ka ce wa magoya bayan kai asalin sai?
Abin da ke kira gare su ne su yi haƙuri kuma a ci gaba da bin doka da oda. Sannan har yanzu ni a gwamna har sai 29 ga watan 5, sannan wa'adin mu zai ƙare. Don haka su ci gaba da haƙuri. Mun san an kakkashe wasu, an bubbuge gidajensu, an ƙona gidajensu, an bandalajin gidaje, duk su yi haƙuri.
Salisu, kaji Bello Matawalle, gwamnan jihar Zamfara mai barin gado.
Haka yake. Abdullahi, wani batu mai kama da wannan. Ka san akwai dattijan jam'iyyar APC, Isa Bello Ja.
Kwarai da gaske.
Shi ma ka san ya kalubalanci shugaba Muhammadu Buhari akan wancan tsari da aka zo da shi akan naira.
Kwarai da gaske.
A shirinmu da ya gabata.
Ni kaina abin ya bani mamaki saboda dattijo Isa Bello Ja yana ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun daga farkonta, duk halin da aka shiga bai taɓa gazawa ba, amma a wannan karan sai gashi ya zo da ƙalubalantar ta akan wannan matsala ta kuɗi.
To wannan dalili ne watakila ya sanya Hallir Man Sharda ya shigo a fusace.
Kwarai da gaske.
Yake mamakin jin yadda shi dattijo Bello Isa Ja ke kalubalantar Muhammadu Buhari a maimakon ajiyo yana yaba masa.
Ji nake zuwa yayi yaba shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari dangane da wannan canjin na cashless policy, domin duk da canjin nan al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya sun tsinci kansu a cikin wani yanayi, amma ya zame mana alkhairi duba da irin mutanen da suka kwashe kuɗin haƙoƙin local government, suka kwashe Paris Club da bail out, suka ɗebe kayan tallafin corona, suka hana ɗan fansho ya sake, suka hana shi garatutunsa, ake datsewa ma'aikaci albashi ba shi da satantin albashinsa, an yanka masallaci, an yanka makabarta, an yanka magudanar ruwa, amma mutanen nan sun tanadi kayan kuɗi niki-niki domin su sai talaka. Wannan canjin kuɗin ya zama mafi alheri domin talakawa. Da ba dan babu wannan kuɗin a hannun waɗannan mutanen ba, kai da canjin ma da ake tunanin an samu a jihar Kano da ba a same shi ba.
To ina laifinsa dangane da maganar da wanda ake ganin kamar irin abin nan ne da ake cewa ba cinya ba kafar baya, tunda an ambata ne kuma an zo kuma daga baya an zo an ci gaba da mu'amala da tsofaffin kuɗin?
Abin da ya bani mamaki shine ni sai na ɗauka cewa zargin da nake yi kamar shi dattijan arziki Bello Ja kamar sa shi aka yi wannan magana, domin idan ka kula yadda yake yin maganganun ba daga cikin zuciyarsa suke fitowa ba zuwa kan harshensa.
Waye zai sa shi?
Magana ce fata suna tunanin cewa za a kafa sabuwar gwamnati, saboda haka ana nuna dukkanin mutanen da suka bi shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari su baranta kansu da shi saboda a samu a sa su a cikin sabuwar gwamnati.
Amma ina Halliru Man ya samu wannan labarin?
Shi ne yake yin Mu fa 'yan siyasa ne Alhaji. Wannan tafiyar da kake gani shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari duk irin wahalar da su dattijan arziki suke tunanin sun masa, wallahi ita muka masa. Tun 2000 nake a cikin jam'iyyar APP, babu mutumin da zai gaya mana wahalar shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari.
Amma me dan jam'iyyar ka ne fa ta ADP mai littafi.
Maganar da Allah ADP mai littafi ko mai fuka-fukai ce, magana kake yi ta dole ne tsarin nan mutane su riƙa sanin abin da ya kama, kuma bai kamata kamar shi da yake da tijo a ce a die minute a irin wannan lokacin kai da aka sanka akan aƙida ai yaba shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya kamata kai, domin ko da a ce canjin nan ba alheri ba ne, mu mutanen Kano ya zame mana alheri, domin da ba dan wannan canjin kuɗin ba kai da ba a samu canjin ma da ake tunani ba a jihar Kano.
Kana goyon bayan halin da al'umma suka shiga na ni yasu da wannan canjin kuɗin ya jefa?
Mu muna yi wa mutane kai fatan alheri da taya su farin ciki sakamakon canjin kuɗin ya sa mutane sun zaɓi ra'ayinsu a jihar Kano, sun zaɓi ra'ayinsu a waɗansu jihohin a Najeriya.
To kaji matashin ɗan siyasan nan, wato Halliru Man Sharaɗa kenan na jam'iyyar ADP mai alamar littafi.
Eh, na gidan Sha'aban Sharaɗa kenan.
Sha'aban Sharaɗa.
Ƙwarai da gaske.
Har yanzu dai muna magana akan yadda sakamakon zaɓen ya kasance, inda shugaban kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP, to Honorable Yusuf Kawu Gadon Kaya, mun jiyo shi kuma ya shigo da saƙon godiya ga ilahirin waɗanda suka fito suka yi dafifi domin raka shi zababben gwamnan jihar Kano zuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta domin karɓar shaidar lashe zaɓen jihar Kano da
Kazalika kuma ai kaga yayi tsokaci kan matsayin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar jam'iyyar APC kenan, wanda ya fito ya amsa karɓar kaddara bayan karɓar wannan shaida da shi abban yayi.
Alhamdulillah, a madadin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna taya al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar NNPP na jihar Kano da dukkanin membobinmu na kwamitin yaɗa labarai da suka samu halartar zuwa raka mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf karɓo certificate wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta jihar Kano ta bashi, da cewa Allah ya saka kowa da alhairi. Kuma ɗan takara na APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya taya mai girma Abba Kabiru Yusuf murnan lashe zaɓe. Wannan shine demokuraɗiyya, wannan haka ya kamata daman a yi tun da farko, kuma wannan shine daidai. Muna fata inda ya bar wa Allah, to Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarinsa. Magana zuwa kotu a haƙura da ita, a bawa Allah lamarinsa. Zaɓin Injiniya Abba Kabiru Yusuf zaɓin Allah ne, ba abin da ba a yi ba. Allah cikin hukuncinsa ya bar ya zaɓe shi, aka tabbatar da shi ba kwabo ba sisi ba naira. Wannan ba ƙaramin ikon Allah ba ne. Mune wa kowa fatan alkhairi, su kuma wanda aka zaɓe su da dukkanin 'yan majalisunmu na tarayya da na jiha, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
To kaji Honorable Yusuf Kawu Gadon Kaya kenan, shugaban kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP kenan.
To sai dai ka san akwai ƙungiyar nan ta a zaɓe cancanta ba jam'iyya ba da Dr. Adamu Isa Danjuma Bakin Wafa ke jagoranci.
Kwarai da gaske.
Ya ce duk da sun so a ce jam'iyyar APC ita ta samu nasara a jihar Kano, amma hakan ba zai hana su yaba yadda aka duba cancanta har ta kai gaba wa shi Abba Gida Gida din nasara a jam'iyyar NNPP ba.
Kan shi ɗan takararmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ai yayi addu'o'i kafin ma a tsaya zaɓen, kuma inda ya daɗa burge mu jiya ya fito ya daɗa jaddadawa, to kaga cancanta ta tabbata.
Kafin ya tabbatar ai sai da ya ja ya ce bai yadda da ma yadda sakamakon ya bayyana ba.
Tun da shi a ƙarƙashin jam'iyya yake, ai ɗan jan da zai yi ya ɗan ja ne, ba kamar ma sauran da suke ce ba su yadda ba, ba su yi kaza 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 ba a cikin jam'iyya. Kullum muna fitowa muna ce a kyautata al'umma a cikin wannan jam'iyyar tamu ta APC, wanda kyautatawa al'umma ma kansa yayi karanci. Muna maganan cewa kanan nan an batta ba shara, yan sharan nan suna kuka, yan garatuti fansho suna kuka, fitilun kan hanyar nan matsala. Kuma duk yawancin wanda suka ci zaɓe a Kwankwasiya, ai Kwankwasiyan ma ba wai wani kuri za ta mana mu yan gandujiya ba, saboda cewan NG7 da aka ce su tafi, to wannan yana ɗaya daga cikin matsalan. Ka kula da duk yawancin wanda suka ci zaɓe, duk yawancin wanda suka ci zaɓe za ka ga cewa daga cikin mu suka fito, a cikin mu suke, kuma su suna da iya irin mutanensu. Kaga zaɓen cancanta ya yi amfani kenan.
Ma wannan ya nuna kenan kana jin daɗi da jam'iyyar ka ta APC ta sha kai a jihar Kano.
Ba maganan jin daɗi ba ne, maganan abin da al'umma suke so shine kullum dama muke kiraye-kiraye, dimokuraɗiyya kenan, a bar mutum ya zaɓa abin da yake so.
Idan na fahimce ka, haka kuka so kenan.
Ba haka muka so ba, abin da muka so jam'iyyar mu ta kafa gwamnati da ta ɗauki shawarwarin al'umma. Saboda haka muna kira ga ainihin shi wannan zababben gwamna na jihar Kano, Abba Gida Gida, ka tsaya ka buɗe kunnuwanka, ka saurari al'umma, ka ji abin da al'umma za su gaya ma na gari. A tsaya a kyautata a Kano, a samar da ruwan sha, hanyar Kurna Rijiyar Lemo a faɗaɗa ta, a gyara ta, karafunan nan da wanda suka zo celebrating cikin jam'iyyar NPP ɗin nan, a gyara karafunan nan, a gyara da abubuwa. Alƙawarin da kai na yara ɗalibai makaranta da cikin gida da waje da gyara makarantu, to duk irin abubuwan da muke so kenan. Mu fa ba wai jam'iyya ne muka kafe mu ce dole sai jam'iyyar mu ba, a'a, wace jam'iyya ce, wace gwamnati ce za ta kyautata al'umma.
Shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta kenan, Dr. Danjuma Isa Bakin Wafa, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a nan jihar.
Mai ci tudu biyu kenan, ƙwarai da gaske. To akwai jam'iyyar PDP da ka san an yi ta takaddama, Abdullahi, wane ne ba wane ne ba ɗan takarar. Kotu ta ce Muhammad Sani Abacha ne, gobe kuma sai ka ji an ce Sadiq Aminu Wali.
ɗaukaka ƙara wata kotun Ta, ƙwarai da gaske.
Wanda a haka aka shiga zaɓen.
A haka aka shiga zaɓen, abin nasu sai da ya kai har ana kamar gobe ko Bai fi 'yan sati ɗaya zaɓe ba.
Kwarai da gaske.
Wanda har mutane suke mamakin cewa to wanda ma aka tabbatar wa ɗin a ƙarshe shi Sadiq Walin zai sami yin damar zaga ƙananan hukumomi 48 kuwa domin yaɗa manufofi.
Irin kewayen nan da ake yi. Abin ne ba lallai ya yi ba. To ka san wannan hali da jam'iyyar PDP ta shiga a nan Kano, akwai waɗanda da yawa suke ɗora alhakin cewa anya ba makarkashiya ba ce, anya ba kafar ungulu ba ne, da dai makamantan irin waɗannan zantukan. Wanda kaga ko a yau mun karɓi bakoncin Alhaji Ali Karza Na hannun daman Muhammadu Sani Abacha, ɗan takara kenan a jam'iyyar PDP.
Ƙarza ba, ƙwarai da gaske. Muhammad Sani Abacha. Yana cewa su fa sun fahimci manufar waɗanda suka ɗauki kwangila domin naƙasa jam'iyyar ta PDP domin a bawa jam'iyyar APC nasara, sai dai kwangilar tasu bata kai nasara ba, bata kai ga inda ake so ba, tunda jam'iyyar mai kayan marmari ce ta samu nasara.
Tunda dai Ƙwarai kuwa, kaga dole ne su shewa su yi ayyiriri su yi guda kuma.
Su taya murna.
Mutanen nan dama ba da gaske suke ba, kuma da suka sami nasara a kotun koli ta ƙasa, wato Supreme Court kenan, ba su ɗauki sunan sun je sun kai wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ba, saboda dama ba da gaske suke ba. Wannan tana nunawa tabbacin cewa jam'iyyar nan sun sai da ita ga jam'iyyar mai mulki. Gashi Allah duk ya haɗa da jam'iyyar mai mulki da su ɗin, duk ya nuna su a duniya, an tabbatar da cewa ba jam'iyya suke da gaske ba. Jam'iyyar PDP wanda zai iya Alhaji Muhammad Sani Abacha aka rinka sato kasa katsi, aka rinka bora da mowa, kamar yadda jagora da girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai faɗa, ko kansila aka tsayar jam'iyyar PDP ya yi wannan ƙuri'a ta gwamna ƙuri'a 15,000. Allah dai ya sauƙi. Inda aka ɗaga ma yatsa aka ce baka isa ba, sai ka zuba ido, saboda dama jam'iyyar an ɗauko kwangilar rusa ta. Yau a Jigawa ta samu nasara ko iya jihar Kano ne ma kawai? Ai mutane ne wanda 'yan kasuwa ne, wanda su in dai buƙatar su za ta biya, to kar ma jam'iyyar ta yi nasara.
Wa kuke zargi kenan da sun ɗauko kwangilar?
Ayo ga su nan ko a zahiri malam, ba sai an gaya maka ba. Ko ina ɗana ɗana ga shi nan ga Tambuwal bas wanda su suke ganin sun kori injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikin jam'iyyar PDP, an saki mai amfani an kama gangan.
Wasu sa iya cewa anya kuwa kuma watakila ayar tambaya ba ta gifta a kanku ba watakila.
Ai ko mu muke jam'iyyar PDP da gaske, tunda mun so ta yi nasara. Mun so a ce an tsaya iya abin da ifari na zahiri na jam'iyya wanda aka yi zaɓe Muhammadu Abacha ya zama ɗan takara. In ka kai doki bakin rabi, ai baka isa ka ce sai ya sha ruwan dole ba.
Yanzu dai mai faruwa ta riga ya ta faru. Misali, a matsayin ku na 'yan jam'iyyar PDP, musamman tsagin gidan Alhaji Muhammad Sani Abacha, ya za ku kalli wannan gwamnatin sabuwa? Za a zo a mara musu bayani?
Ai wannan gwamnati sabuwa Allah ya taya ta riko, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa su kai mutanen jihar Kano ga nasarar da aka nema. Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa hands down. Mu a ɓangaren Alhaji Muhammadu Sani Abacha ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya kawo mu wannan gaba yar manuniya ta nuna. Dan lele aka ba shi dama, gashi nan ƙuri'a 15,000, wanda ko ni da na tsaya takarar majalisar jiha na samu ƙuri'a tafi wannan a baya.
Alhaji Ali Karza kenan na hannun daman Muhammadu Sani Abacha.
Jam'iyyar PDP kenan.
Kwarai da gaske.
Ka san wannan zargi da shi Ali Karza na gidan Muhammad Abacha yake yi na cewa wato wasu sun ɗauko kwangilar rusa jam'iyyar ta PDP kaza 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 kaza. Duk wannan abun fa baya rasa alaƙa ne da biyan buƙata. Gaba ɗaya Kasuwar buƙata ce.
Dama ai kasuwar buƙata ce. Wala Allah ta ƙashin kai ko kuma ta al'umma baki ɗaya.
Ta al'umma, musamman idan aka zo ga yanayi irin wannan na neman takara, zaka ga su kansu masu neman takarar da wannan za ga sun fito da wasu halaye na kyautata wa mutane a ko'ina, ana ta abubuwa, taimakawa marasa lafiya Mutane a samu don a nemi tausayin al'umma su kaɗa ƙuri'a.
Don dai a siyi zuciyoyin mutane. To ai ko wannan misali.
Sai ga mutum ɗaya je asibiti ya ɗauki nauyi ya biya wa mutum 100 kaza magani ko kuɗin aikinsu, ko an sai kayan abinci tirela kaza an je an rarraba wa mutane.
Duka dai domin waya aminta da su.
Domin
To ai ga ɗan ƙaramin misali, ba yanzu a cikin watan Ramadan muke ba?
Kwarai da gaske.
Idan za ka iya tunawa a bara iwar haka ana nan an cika mutane da kayan rabon abinci waya a matsayin tallafi daga waɗannan mabukatan.
Kwarai da gaske.
Waɗanda suke kai da kuma waɗanda suke nema.
Nema.
Za ka ga cewa kuma babu wai ɗan wannan jam'iyyar, kusan dukkanin haka suke.
Barawar haka kuwa. Kowa haka yi.
Dan takarar gwamna kaza ya raba kaza ya raba kaza.
Kowa haka. Ɗan takarar majalisar tarayya, ɗan takarar sanata, ɗan takarar majalisar jiha, duk wanda yake neman wata buƙata da kuma wanda yake so ya samu fada a gurin mai neman wata buƙata.
Haka. Sai ya ce yayi ne domin wancan.
shiga cikin wannan, eh.
Kuma yawanci shirye-shiryenmu na bara yawanci zaka ji yabawa irin waɗanda suke ba da waɗannan kayayyaki ne.
Duk sun fi yawa.
Wane ya yi ba da kyautar kaza, ya kai buhun shinkafa kaza ya
Ba adadi kaza guri kaza, ya taimaka wa marasa lafiya.
To amma yanzu shiru kake ji, Abdullahi.
Amma yanzu tun da aka ci zaɓen nan, Shiru kake ji abun wanda kuma wannan ya kamata a ce mutanen mu su ɗau darasi daga irin wannan abun, su san cewa fa wannan abun da ake ta faɗa muku cewa A baka kaza ka yi zaɓe wahala har kaza.
Wai an ce malam ya ci shiru.
To gashi fa kana gani.
Wato kasuwa ce da mata Yanzu idan ma da mai yi din ba za mu yi kuɗin goro ba.
Gashi gashi gashi.
Idan ma da mai su yi din
adadin nasu wanda suke ci gaba da yin a yanzu halin da ake ciki, ai ba sai ka ai mutane sun sani, ai ba ɓoyayyen abu bane. In ma masu yin adadin su ba shi da yawa, kuma dama idan masu yin ma da suke yi yanzu, idan ka bibiya za ka ga cewa ba wai siyasa ce ta sa, kafin siyasan ma suna yi.
Dama suna yi.
Eh, ba rabu da ta wuce ba, bara waccan da waccan ma duk sun
Kuma ba wai dan buƙatar zan zo da buƙata ku zaɓe ni ba. A'a, dama can watakila akwai kyakkyawan niyya ta yin taimako ga al'umma din.
Domin neman falalar Ubangiji kamar yadda.
To amma Abdullahi, kaga wannan wasu abubuwa ne da ke fitowa a zahiri. Akwai waɗanda suna nan, Abdullahi, ba ganin sa ake ba, suna da tsananin buƙata, wanda a koda yaushe zaka je waɗanda suke da hali ko kuma waɗanda suke da ƙarfin zuciyar yi, don ba za mu ce masu kuɗin kaɗai ba, abin zuciya ce. Suna nan suna shiga lungu da saƙo su nemo waɗanda suke da tsananin buƙata. Ka san buƙatar mataki mataki ce. Idan ka ɗauki misali irin gidan ajiya da gyaran hali ɗin nan,
masu larurar taɓin hankali da ke su da wanau da nan Ɗorayi ɗin nan su ma
Ƙwarai da gaske. Ga nan Tudun Maliki.
Banda nan ma, Salisu.
Masu buƙata ta musamman su.
Duk ajiye waɗannan ma, ka je asibiti. Yanzu idan ka shiga asibitin Murtala, Salisu, a daren nan sai kai kuka.
Saboda?
Saboda tausayin halin da zaka ganar da mutane a ciki. Ba ma wai yanzu akwai wanda sun samu ma a asibitin suke, amma ba ta abin da za su yi a asibitin suke ba a wannan yanayin, abin da za su kai bakin su ma suke.
Ruwan sha ko ɗan abin da za su ji ɗanɗanon sa ne ya shiga cikin su.
Salisu, akan irin wannan ne Lawan Umar Brigade ya shigo yake cewa fa akwai buƙatar gwamnoni fa da masu hali da masu hannu da shuni da su waiwayi gidajen ajiya na irin na gyaran hali da asibitoci da gidajen yara da ke kamar Gwauron Dutse da kuma inda muka lissafa ɗin nan.
To shi kaga ai Lawan Brigade ya ce idan ma aka bibi yaran nan za a samu waɗanda fikira da baiwar da Allah ya musu bai kamace a ce an basa irin wannan wajen ba.
Kusan abubuwan da suke faruwa a wannan gidaje, musamman dai ma na bayan nan Goron Dutse, na bayan prison, tun ya je wani abun zai koka ganin inda rayuwar ta kasance a wajen, wanda za ga kusan ruwa ma na buƙata ya gagara a gidan nan, banda ma sauran abubuwa da suka dace na buƙata dan adam. To saboda haka muke kira da gwamnati, kamar yadda aka sani shi gidan kangaruru waje ne da ke tara mutane da daban-daban, kusan ba ma kuma kangaru ba, shi dan adam da Allah ya shi kowanne akwai irin basirar da hikima da Allah ya masa. Wanda zaka fuskanci cewa kangararren ne kuma Allah ba shi ƙwaƙwalwa, wanda in aka kashe wannan wajen ya kamata ma a ce ita gwamnati ta duba wani abu. Duk wanda aka yi wani wajen ana kashe ne domin a gyara tarbiyyarsa ya zama mutumin kirki a da cikin al'umma. To idan aka ce gwamnati ta yi shi ta sha kula ta bangaro da wannan mutane ba a kula da su, wani kuma ƙarshe ma an lalata rayuwarsa a wannan wajen, saboda gaba ɗaya zai zama cewa basirar da hikima da Allah ya bashi ta watse. To da haka muna kira gwamnati akan duk irin wannan yara a je a duba waye ya cancanci ya hankalinsa ya dawo jikinsa, duba da ma irin cewa ma taimako na farko tukun da ya taimako na muke magana na farko akan a kula da rayuwarsu da bukatunsu, sannan na biyun su kuma a kula da irin yancin su da rayuwarsu na dan adam. Idan aka ce an kai mutum gida irin wannan, to kuma Allah subhanahu wataala ya sa kuma ya dawo cikin hayyacinsa, to kamata ya gwamnati ta jawo shi a cikin ta, to za ba shi jari ta kula da shi, domin wata rana zai ga shine shugaban al'umma gaba ɗaya. Mun sha ganin irin wani abu dama wanda zaka ba wani abu ne kuma ana ɗauka shi a zama wani abu. Zaka muna kira gwamnati Allah a koma wannan wajen duba wannan yara da Allah ya sa su dawo hayyacin su, a da su cikin al'umma, a jawo su a jiki. Ba kuma wannan gwamnatin ba kadai da take kai yanzu ba, har gwamnati ta kama nan gaba. Muna so duk irin wannan ɓangaren a kula da su, domin abubuwa ne masu muhimmanci wanda suke taimakon al'umma a cikin wannan rayuwa tamu.
To kaji Alhaji Lawan Umar Brigade kenan, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar canji a nan jihar Kano.
Kuma Salisu, waɗannan abubuwan da ya faɗa abubuwa ne da ya kamata mutane su zauna su yi nazari su duba da su, musamman a cikin wannan watan mai alfarma, domin neman rahamar Ubangiji. Da fatan Allah ya gafarta mana baki ɗaya, Allah ya sa mu dace.
Gaskiya ne.
Salisu, da wannan barin barka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagoranta shirin, sai ragowar abokan aiki, musamman shi Abdullahi Lawan Alhatu da muka kasance tare. Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman da Ummu Suleiman Abdul Nafi'u, ni Salisu Baffayo nake fatan mai sahur lafiya.